Na'am. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 27 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabar rada'i ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A babubbukan za mu tashi babi na bakwai, haka ne? Babu ma ja'a fil mar'ati tu'taqu walaha zawjun, ko kuma kace ta'atiqu. Malam ya halatta. Bari mu ji ma'anonin. Ka iya cewa babu ma ja'a fil mar'ati ta'atiqu walaha zawjun, ko kuma tu'taqu walaha zawjun, wato libina'in lil majhuli. Zai iya zuwa fi'ilin bina'i lil majhuli, haka ake cewa, shine yake ce tu'taqu. Babi ne da zai mana bayanin mace ce aka yanta ta kuma tana da miji, amma shi bawan ba yanta shi ba, shi kuma mijin nata bawa ne, ita ma baiwa ce, amma tu'utaqu shine sai aka yanta ta, shine yake mafata tu'utaqu, sai aka yanta ta. Ina fata an gane. Walaha zawjun, tana da miji kuma mijin nata bawa. Ko kuma ka ce babu ma ja'a fil mar'ati ta'atiqu, da ta yantu, kaga ya zama bina'ul lil ma'lumi, ita ce ta yantu, shine nan sai ka ce ta'atiqu. Ana ganewa dai ya halatta, an gane ta'atiqu da ta yantu, ita ta yantu, amma fa wala zawjun, tana da miji, shi kuma bai yantu ba, shi kuma bawa ne. Ya hukuncin yake? Shi za mu yi bayani yanzu. Mala yake cewa haddathana Ali bin Hujr qala akhbarana Jarir bin Abd al-Hamid an Hisham bin Urwata an abihi, daga babansa, an Aishata, daga sayyida Aisha, qalat, tace kana zawju Barirata, mijin Barira, abdan, bawa ne. Fa khayyara, wannan ita ce ruwa da ta inganta. Akwai ruwa da take cewa za mu yi ta nan gaba, kana zawju Barira hurran, an gane, a wannan bata inganta ba, sha za ce malam. Kana zawju Barirata, mijin Barira ya kasance abdan, bawa ne, sai ta kuma ta intu, da ta intu fa khayyaraha Rasulullah, sai annabi ya ta ba ta zabi, ko ta ci gaba da zama da wannan miji nata, ko kuma me, ko kuma ita ma ta nemi wani kuma ta aura, tunda ita yanzu ta zama ya, shi kuma bawa ne. Fahtarat nafsaha, sai ta zaɓi kanta. Wannan Urwati ne yake faɗa wannan magana ke. Yace sai ta zaɓi kanta. Walau kana hurran, da mijinta ɗa ne, lam yukhayyirha, da annabi bai ba ta zaɓi ba. Ashe idan da za a ce an yanta ta, tana ƙarƙashin ɗa ne, mijin nata ɗa ne, sai aka ce an yanta ta, ba za a ba ta zaɓi a ce ta zaɓi kanta ba ko ta zaɓi mijin nan, aure ya tafi kuma kenan gaba ɗaya, an gane to. Amma da yake bai bawa ne mijinta, sai sa aka ba ta zaɓi. Da aka ba ta zaɓi, ita kuma ita ce gaskiya ta fi buƙatar kanta, ba ta ci gaba da zama da shi, kamata ya ta auri ɗa bariru. An gane, suka ce, waɗansu suka ce a'a, minal birri, wai daga biyayya aka ɗauko, an gane. Amma malam ya ce wannan ma'anar wato sai ta zama mafa'ulun kenan, kama baruratin, an gane. Ya ce wannan kamar karahima ne, an gane, ai marhuma ake nufi. Suka ce daga nan aka ɗauko. Amma malam yake cewa wannan gaskiya ba daidai ba ne, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya faɗa. Yace ma na farko ta fi ainihin nasara, domin da daga Barira min albirri, da daga birru ne, da ba mamaki annabi ya canja mata suna, tunda ya kaga suna ne na yabo, kamar yadda annabi ya canza wa Barratu ko sunan Juwairiya, an gane sunanta ai Barratu, ya ce a yanzu na canja miki suna, kin zama Juwairiya, saboda annabi yana cewa wala tuzakku anfusakum. Dan haka da Barira daga Barratu ne, da annabi ya canja suna. Dan haka wanda ya furin jaye ‘ya'yan itaciya ne na bishiya araku, daga naka ɗauko Barira. Wa kana Barira, Barira ta kasance maulatan, bararriyar baiwa ce, an gane, baiwa ce liqaumin, na wasu mutane, min al-ansari, daga mutanen Madina.
Wasu suka ce li'ali Utbah bin Abi Lahab. An gane, ta alayen Utbah dan Abi Lahab ne. Wakila waɗansu suka ce libani Hilalin. An gane, ita baiwar Bani Hilalin ce. Wasu suka ce li'ali Abi Ahmad bin Jahshin. An gane, amma akwai a wannan maganar akwai nazari, in ji al-Hafizu. Wanne ya furin jayi? Libani Hilalin ce, ita baiwar mutanen Bani Hilalin ce. Sai Sayyida Aisha ta siye ta, ta zo ta ce wa kanat, ta kasance takhdimu Aisha ta daman tana zuwa ta ne wa Sayyida Aisha hidima a matsayinta na baiwar wasu, takan zo gidan Aisha ta taya ta wanke wanke da share share qabla an tashtariyaha, tun kafin fa ta siye ta ita Sayyida Aisha din, wa tu'tiqaha, tun kafin ta yanta ta. Da ƙarshe aka nemi aka ɗora mata fansa ita wannan baiwa Allah. An gane, ta nemi a ɗora mata fansa za ta yanci kanta. Aka ɗora mata fansa uƙiya 9, kuɗi ne masu yawa, dan duk uƙiya tana ɗaukar dirhami 40, kuma aka ce a duk shekara za ta biya uƙiya ɗaya a matsayinta na talaka. Kaga ita shekara 9 kafin ta yantu. Wannan sun kanta ko sai ta shekara 9 kafin ta yanti malam, yadda duk shekara aka ce za ta ba da mai uƙiya ɗaya. Shine abin ya mata zafi, sai ta zo ta nemi taimakon Sayyida Aisha. Ta ce, Sayyida Aisha, an ɗora min fansa, an gane ko, iyayen gidana sun ɗora min fansa ta uƙiya 9, a duk shekara zan ba da ɗaya, taimaka min mana. Sai ta ce, jiki gaya musu, ni zan dunkule kuɗin ma gaba ɗayan biya su. An gane, ki yantu, ba a ce sai duk shekara za mu rinka ba da uƙiya ɗaya ba, ya halatta shi. Ina fatan an gane. Ta je ta gaya musu, sai suka ce eh, amma da sharaɗi fa wulitakarta tana hannunsu. Innamal wala'u liman ataka. Kaji sababin hadisin kenan. Sai dai in ta eh dai ta yi dan Allah, wai dai Aisha ta saye ta ta yanta ta dan Allah, amma fa su za su ci gaba da roƙon walittakarta. Na ba da Aisha ta ce, a ni kuma wallahi ba zan ba. Ba gaban annabi aka yi wannan magana. Sai annabi ya ji labari, ya ji abin da yake faruwa, sai ya ce aika musu. An gane, ki ce walittaka tana hannunki kuma dole sai kin saye ta. Shine annabi yana fitowa ya hau kan minbari. Hadisin dogo ne, yana nan a cikin Sahihu Muslim. Kasan Sahihu Muslim yakan tattaro mana ruwayoyin gaba ɗaya, nan a taƙaice ya kawo mana. An gane, annabi ya hau kan minbari ya ce dan me mutane za su rinka kafa sharadin da ba na Allah ba ne? An gane ko, innamal wala'u liman ataka. Wala'i wanda ya yanta. An gane, wanda bai yanta bawa to wala'insa yana hannunsa, ma'ana shine zai zama kuma ubangidansa. Ba ni na yanta bawa ba kuma wani ya zama shine ubangidansa. Ai kuna gane karatun. An gane, kana yanta bawa to kai ne ubangidansa, da bawan nan zai mutu ba yi da kowa, to kai zaka gaje shi. Shine ma'ana fa. An gane, ka ji fa ma'anar karatun. Kai zaka gaji dukiyarsa kakaf idan yana da dukiya. Idan duk abin da ya taso, ina ubangidanka, zai ce wane ne. Amma kai ka saye shi kuma yawan littakar, an gane, ubangidantakar kuma yana wajen wani, wannan bai halatta ba. Shine annaba sababin hadisin da ya faɗa kenan, ya ce innamal wala'u liman a'taqa. Wannan hadisi na Barira malam sun ce yana da fiqhu da yawa, yana da hukunce hukunce da yawa. An gane ko, Muhammad al-Itubi ya ce akwai manya-manyan malamai guda biyu da suka fitar da fiqhun wannan hadisin. Na farko Ibn Khuzaimah. An gane abin da Ibn al-Arabi ya faɗa a cikin Aridatul Ahwazi sharhin wannan, ya ce yayi littafi da sai da ya kawo fiqhun wannan hadisi guda 215. Yace haka Ibn Jarir al-Tabari shi ma yayi me, shi ma ya ce ya kawo fiqhun wannan hadisin da yawa. Ina fatan an gane. Daga ƙarshe Muhammad al-Itubi a cikin Sahihu Muslim, littafin Bahrul Muhiti, ya ce Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce ya bi diddigi bai ga littafin da Ibn Huzaima yayi ba, ya ce amma ya ga wanda Ibn Jarir al-Tabari yayi. Yace ni ma ga irin fiqhun da na tsakuro daga wancan littafi mai suna Tahzibul Afari da ni ma wanda na gani. An gane, Muhammad al-Itubi ya ce bari in tattaro mana kawo mana, sai da ya kawo 144 suna nan a cikin Baharul Muhidi. An gane, ƙarƙashin wannan hadisi sai da ya kawo fiqhu 144. A yanzu haka muna da shi, ina da shi. An gane ko, eh, na ɗebo shi a yanzu haka yana makarantar can. An kiyaye da kyau ko, yana nan a wannan ofis ɗin. Wani bawan Allah ya ce zai zo ya min kanta, zan zuba shi a nan wajen. Ni ma zan ɗebo littattafai na in zuba, dan ni ma na yi wasiya waƙafi ne littattafai na. An gane ko, idan Allah ya kaddara nan gaba a zo a karanta. A yanzu hakan kana buƙatar karanta ka zo ka duba. An gane, muna yin Sahihu Muslim a Madatai. Wataƙila.
Ila a can ɗin mun zo karatun mu kawo fiqhun, amma a nan wanda ya kawo mana a nan shi zami ya ɗan yi mana tsakuri a nan ya kawo. Ina fatan an gane, amma hadisi ne mai fiqhu kamar yadda na gaya ma ya tattaro, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa, ya ce waɗansu da suka kawo gaskiya fiqhun ba haka ba ne. Na bi diddigi na ga wasu kan kawo fiqhun da babu a ciki, amma wannan da na kawo 144 ya ce dukkan su an fahimce su a cikin wannan hadisi na Barira. To bari mu kawo wanda ya kawo a nan da bari mu ci gaba da karatun mu ji. Malam ya ce wannan baiwa Allah ana ce mata, an gane, Abdan, ya ce bawa ne mijinta. Fihi dalilun, ya ce wannan akwai dalili ala anna zauja Barira, akan cewa mijin Barira kana abdan, bawa ne, ina utiqat, lokacin da aka yanta ta. Fa khayyaraha Rasulullah, sai yasa annabi ya bata zabi. Ai fada'aha Rasulullah, a wata ruwaya sai annabi ya kira ta, fa khayyaraha, ya bata zabi, min zawjiha, daga mijinta. Qalat, tace law adani kaza wa kaza, tace da annabi wallahi da zai bani miliyan su miliyan, ta faɗi adadin kuɗi masu yawan gaske, tace ma qumtu indahu, ba zan zauna tare da shi. Ikhtarat nafsaha, sai ta zaɓi kanta. La ilaha illallah. Malam wa fi riwayati, a wata riwaya tana nan a cikin Buhari, fa khuyyirat, sai aka bata zabi, baina an tabaqa, a tsakanin ta zauna ta hatta zaujaha, ƙarƙashin mijinta, aw tufariqahu, ko ta rabu da shi. Fi riwayatin, a wata riwaya ta Imam Daraqutni tace annan nabiyya, annabi, qala li Barira, ya faɗa ga Barira, idhabi, jeki, faqad ataqa mawdu'iki, an gane ko kin yanta kanki, an gane kin sami yanci malam, jeki kin sami yanci, an gane. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce wa ataqat, ta'yantu, fa khayyaraha Rasulullah, sai annabi ya bata zabi, fa khatarat nafsaha, sai ta zabi kanta. Wa anna zawjaha, anna Barira kana laha zawjin, tana da miji, hina utiqat, wa anna zawjaha, mijinta, kana abdan, bawa ne. Ma'ana da ba dan bawa ba ne ba za a bata wannan zabin ba, da yake bawa ne sai aka bata zabi. Wannan ita ce ruwa tafi inganci. Anan ma za mu karanto ma akwai ruwayar Allah Aswadu da ya ce mijinta ɗa ne, wannan shaza ce bata inganta ba. To da ita wasu suka ɗauka, irin Hanafawa kenan, Abu Hanifa, suka ce a'a, ai wai a nan wajen ko da ɗa ne ma wai za a bata zabi. Dan Allah ana ganewa, tunda ai kaga wacce ruwa ta ce wa kana zawjuha hurran, wannan shaza ce malam, bata inganta ba. Wa kada harraja al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin ta dango dango, ruwayar Ibn Abbas kenan, wanda ita ma yanzu Imam Tirmidhi ita ma zai kawo mana ita. Tana ina cewa inna zauja Barira, kaga mijin Barira, kana abdan, bawa ne. Duk ita ta furin jayi. Duk ruwayar da aka ce mana mijinta bawa ne ita ce ainihin mahfuza, wanda kaji an ce mijinta ɗa ne, an gane, shawa shaza ce malam, ba ta da inganci. Yuqalu lahu Mugisu, kaji sunan mijin nata Mugisu. Kan ni anzuru ilayhi, inji Ibn Abbas ya ce labarin nan da nake baku, kai ka ce yanzu ina kallon sa, halfaha, binta yake kwararo kwararo, ya duhu yana kewaye yana binta, ya baki yana shirga kuka. Wa dumuhu, ya ce na ga hawayensa, tasilu ala liyatihi mala, yana kwarara a gemunsa, yana dan Allah ki yadda ki dawo ki karɓe ni, dan Allah ki yadda ki karɓe ni, yana kuka malam. Shine a nan sai annabi ya tausaya mara, sai ya ce law raja'tihi, bari na ki daure ki koma masa mana. Qalat, tace ya Rasulullah, ya annabin Allah, ta amurni, umrata ta kake? Wannan tana da hankali, tana da kaifin basira. Qala, sai annabi ya ce inna ma ashafa'u, kawai belin sa nake, beli ne kawai. Qalat, tace fala hajata, ban da buƙatar sai annabin Allah. Aga bata ce ya Rasulullah ba zan karɓi belin ka ba. Dan hikima ma ita ce fala hajata, ban da buƙatar sa. Wa zada alaihi Abu Dauda, Abu Dauda ya ce wa amaraha, sai annabi ya umarce ta an ta'attadda ta yi idda, saboda fasahu akai, lalata auren akai. Ina fata an gane, idda ta yi irin iddar ya, an gane ko ta me, ta jini uku, an gane, jini uku ta yi, shikenan ta je ta aure malam. Ta ce ya Rasulullahi wallahi ba na son sa. Ai ma'ana wa zada Dara Kudini, Dara Kudini ya ce iddatul hurrati, iddar ya malam, idda ya ta yi. A ruwayan sai da Aisha, inna Barira ataqat, Barira ta yantu, wa hiya ta Mugisu, tana ƙarƙashin Mugisu, sunan abdon li'ali Abi Ahmada. Fa khayyaraha Rasulullah, sai annabi ya bata zabi, ya ce in qarabaki, in ya kusance ki kika bashi hadin kai, to fala khiyara laki, mun yadda ƙarya kike, ba wani zabi. Amma in ya kusance ki kika ki, Ina fata an gane, shikenan ta falle ta tafi kawai ta gudu. Shine inda ya rinka binta duk gidan da ta je, dan Allah ya ta kuka a ƙofar gidan. An gane, ta fito ya bi ta, tana tafiya tana yana kuka, amma ta ce wallahi ba zan koma wajen ka ba. Da ana tilasta soyayya aka ce da sai an yi a nan. An gane, don haka ba a tilasta soyayya ya ku bayan Allah, so a rai yake, a zuciya yake. Ina fatan an gane. Kuma daga cikin bayan hadisin aka ce wannan kukan da yake yi na damuwa da matan nan tasa da yayi ba laifi ba ne, ɗabi'a ne. In ga mutum yana yi, sai daga ce Allah ya tausaya mar kawai, amma kakka ci mutuncinsa, kakka wulaƙanta shi. Dan annabi ba inda ya mafada, ba inda ya ce dan me kake kuskantar da kanka, kake wulakantar da kanka, kar ka ƙara. An gane, kawai ya tausayinsa kawai da aka rinka ji. Ga kaɗan daga fikihun hadisin shine ashe gashi minaha, daga fikihun hadisin nan a wata ruwayoyin da aka samu ƙari wanda babu a wannan ruwayar ai. Ƙarin shine ya ce jawazu izharur rajul mahabbata zawjatihi, ya halatta mutum ya bayyanar da san matarsa a ko'ina, ba laifi ba ne. Wa jawazu tazalluli, da kuma halaccin kaskantuwa da kankantuwa da wulakantuwa, warragaba da tsananin santa, wal buka'i da ta kuka bi sababi zalika, sababan yana kaunarta. Kaji ya halatta. Eh, kada ku je ku azabtar da shi, ku ci mutuncinsa. Domin me? Idh lam yunkir nabiyyu ala Mugisa shay'an, annabi ba abin da yayi wa Mugisa raddi, ya mai inkari ala zalika akan haka, wala nabbahu alaihi, annabi bai fadakar da shi ba, ya ce haba da Allah ba ka jure mana, kai ko kai haƙuri mana. An gane, ba wani wa'azi da annabi ya bar ko nasiha ko fada, illa tausaya man da aka yi. Wa fihi, a wannan hadisi, jawazu ard al-istisfa'i, ya halatta kenan a nemi me, a nemi alfarmar wani mutum. Ya halatta ka nemi istishfa'i, shine neman alfarmar wani mutum, dan zuwa ya ce ya rasulullahi nema min alfarmar yarinyar nan, baiwa Allah nan, ya halatta malam. Wa talattufi bihi, da kuma alallashi mutum din, ya halatta malam. Wa tanazzulur rajul al-kabir lil mashqu'i idda, ya halatta babban mutum kuma ya rankwaba din ya nemi alfarmar na ƙasa da shi, ya halatta malam. Kamar yadda annabi ka gani, an gane, wa kana nazilul qadari, alhali ko mai daraja ne mutumin malam. Na fata an gane, amma ya nemi darajar, ya nemi alfarmar wanda ba shi da kima din, ba shi da daraja, ya halatta. Duk duniya ba wanda ya fi annabi, amma ya nemi alfarmar wannan yarinya, ki daure ki koma wajensa. Ta ce ya rasulullahi, in dai shawara kake ba ni ba za ka koma ba, la hajatin, ban da buƙatar za ka ba ta ce ba zan koma ba, ban da buƙatar sa. Aga hikima ce, an gane, duk da cewa amma a nan annabi ya ji zafi, ya ce kamar ni in ringa neman alfarmar ki ba za ki ba. Idan Allah ka daina zafa wata matar ko wani, dan ya zo ya nemi alfarmar ka duk kimarka, an gane, ya ga abin nan watakila aka ce shi zai cutu, kuma ko da ta cutuwa ga wani wancan din ka nema alfarmar sa yaƙi, aka ce ka yafe masa, ka yi mahakuri, kar ka zafa mamar. Dan yanzu ne kamar ni in nema alfarmar ka kaki ka ke sai na rasulullahi daraja, ya nema alfarmar kuma annabi bai ji zafi ba, bai nuna ta yi laifi ba. Duk malamai sun ce ba inda ya nuna ta yi laifi. Wannan yana nuna fiqhun Barira aka ce, inda ta bambance tsakanin umarni da neman alfarma. Akwai bambanci malam. Da umarni ne annabi ya mata, ko ba ta so za ta tafi ta zauna, ba yadda za ta yi. Ya ce a'a umarni nake baki, to an gama. Amma kaga tana da kaifin nazari da ta gane bambancin umarni da bambancin neman alfarma. Zai neman alfarma ne da ce ya rasulullahi ba zan koma ba. Wa anna amara annabi yana nuna mana a karatun nan umarnin annabi a wajen sahabbai da al'ummar annabi ma wajibi ne, dole ne. Da annabi ya umarni dole abu malam, da haisu la yuraddu, ba a raddin umarnin annabi, wala yukhalafu, ba a sabawa annabi. To ta bambance, ta kiyaye. Sai yasa ta ce ya rasulullah umarni na kake ko shawara kake ba? Yace a shawara ce, alfarma ce kawai muke nema. Ta ce ya rasulullah la hajata li, ba da buƙatar sa. Kaga bata ce ya rasulullah ba zan karɓi buƙatar ka ba, ko ba ka ba ne, shi ma hikima ce. Wa fihi, a wannan hadisi an fahimci jawazu tasrihil mar'a, ya halatta ya mace ta bayyana kuru-kuru bi karahati zawji, da tana kin mijinta. Tace wallahi ba na son sa, ba laifi tai ba, kuta kuta ba na ki jinin sa, ba na son sa, ba laifi tai ba, wallahi ya halatta. Wa fihi, a wannan hadisi ma yadullu ala anna nafsa ihtiyariha, yana nuna mana zaɓin kanta kawai da ta yi ya wadatar a matsayin saki, ba sai ya ce na sake ki ba. Dan a cewa ta zaɓi kanta aure ya lalace. Ina fata an gane, aure ya tafi kawai shikenan, dan ba inda aka ji lafazin saki. Kawai annabi ummata ya ce je kiki idda, shikenan tana idda ta yi ta aure ne.
Hadisin nan malam Imam Muslim ya fitar da shi. In ka karanto Imam Muslim kuma ka san Imam Muslim al'adarsa yakan tattaro mana ruwayoyin hadisi da yawa a babi ɗaya. Dan haka duk wannan hadisin ya tattaro mana shi a can, kana son ka fahimce shi. Akwai ayyuma guda ainihin wato 10, an gane, 19 da suka fitar da hadisin nan. Don wannan ruwaya da ta zo a nan wajen babu ruwayar Imam Bukhari, sai yasa wannan hadisin ai ruwaya sai da Aisha ne. Hadisin Ibn Abbas shine ruwayar Imam Bukhari, yasa kaji a nan bai faɗi Imam Bukhari a nan ba. 19 idan ka hada da Imam Bukhari su 20 ne wanda suka fitar da wannan hadisin. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin wannan fiqhun dai da malam ya ƙara mana a nan wajen, wanda Imam ainihin shi Al-Hafiz Al-Iraqi ya fitar, cewa na farko dai abin da Imam Bukhari ya fitar, duk matar da aka yanta ta suna tare da ita da mijinta, duk bayi ne, ana yanta ta don ta ga dama ta ci gaba da zama da mijinta, in ta ga dama ta ce a'a ita ba ci gaba da zama da shi ba dan bawa ne, shikenan ya halatta, aure ya lalace. Na biyu, an shar'anta ya halatta a bawa baiwa zaɓi yayin da ta yantu, duk da cewa akwai saɓani tsakanin malamai da Imam Tirmidhi zai kawo mana. Na uku, ya halatta a ɗora fansa ga ɗaya daga cikin ainihin ma'aurata guda biyu bayi. Kaga ba har mijin aka ɗora fansa ba, ita kaɗai aka ɗora fansa. Ashe ya halatta, ba za a ce a sai dai ku ɗora wa biyun fansa don duk bayi ne. Ƙwaya ɗaya aka ɗora ma fansa, in yayin shi kenan an rage, saboda san da shari'a take wajen ayyanta bayi. Ba za a ce a'a lalle ba. A nan ma sai malamai suka ce to ashe an riskar da hukunci, ya halatta ka sayar da yamma a ciki. Kai bayi ne guda biyu duk bayinka, ka haɗa su aure, in ga dama za ka yi ɗaukar ɗaya ka yanta, in ga dama za ka yi ɗaukar ɗaya ka sayar ma. Ka sayar malam, in wancan ɗin ya ga dama zai sai ɗaya shikenan, in ba aka ba shikenan an yi gaba da ɗayar. Wa minaha bigiyon hadisin nan annabai al'amati wannan auren to ya shikenan, wala fasahan ba lalatawa ba ne, saboda me? Saboda an samu za a tabbatar mata da zabi. Idan ta zaɓi kanta to shine aure ya mutu, shine aure ya lalace. Amma dan an yanta ta, dan an sai da ita, aure garo yana nan. Dan da saki ne, annabi ba zai ce laura ja'atihi ba, ji malamai. Ko ba haka ba ne? Ka gane da kin koma gare shi. Ina fata an gane. Wa minha, daga fikihun hadisin nan, zabin nan da aka bawa bai wannan aure ya lalace, kuma shi kenan ba shi da ikon mallakar ta. Wa minha, daga fikihun hadisin nan, annal mar'a idza khuyyira, ashe dan adam ma an bashi zabi. Idan aka bashi zabi tsakanin abin da ya halatta guda biyu, to in ya zaɓi abin da zai amfane shi ba za a zarga ba, ko da ko abin da ya zaɓa ɗin zai cutar da wancan. In dai abubuwa ne guda biyu duk sun halatta, sai aka baka zaɓi, sai ka zaɓi abin da kai ka san wanda ka zaɓa zai amfanar da kai, amma fa kuma zai cutar da ɗan uwanka, ya halatta. Kamar yadda ita wannan baiwa Allah da ta zaɓi kanta, ai ya kuma cutar da ko? Ya cutar da wa? Ya cutar da mijinta. Amma duk da haka an ce tunda zai zama cutarwa ga mijinki, an gane, ke kuma zaɓin da kika yi zai amfanar da kanki, dole sai kin koma? Ba a zafafa mata ba, saboda haka ya halatta. Wannan shine kaɗan daga cikin fiƙon wannan hadisi da malam ya fitar mana, hadisin Sayyida Aisha kenan. Ba wai bi majmu'in hadisin gaba ɗaya ba, ta hanyar ruwayoyin shine inda da aka tattara gaba ɗaya Muhammad al-Utaybi da shi da Al-Hafiz Ibn Hajar suka fitar mana da fiqhu 144. Dan Allah an al-Amashi an Ibrahima an al-Aswadi, shi zaka jawo layi, shazi ne ka ja man layi. An Aisha ta daga Sayyida Aisha, can ba cewa muka an Urwatu ba, daga Urwatu an Aisha ta a nan an al-Aswadi shine matsalar. An Aisha ta qalat tace kana zauji Barira, mijin Barira hurran wai da ne. Ka gani, kaga ba da ba ne malam. Fa khayyaraha Rasulullah, sai annabi ya bata zabi, da da ne ba za a bata zabi ba. Wannan Aswadi din shi kadai ne a cikin ayyumma ɗin nan manyan manyan tabi'ai mahaddata, an gane su gaba ɗayansu sun ce abdan, haka sai da Aisha ta faɗa. Shi kuma sai ya roto daga sai da Aisha ta ce hurran. To ruwaya za a ɗauka? Waɗancan guda biyar ɗin suna da ƙwaƙwalwa, shi duk ƙwaƙwalwarsa a nan ba za a ɗauka karatunsa ba, saboda biyu ballantana biyar ballantana wajen 10 sun fi mutum ɗaya mai ƙwaƙwalwa. Duk ƙwaƙwalwarsa idan akwai masu ƙwaƙwalwa irinsa, ai kuna gane karatun, an gane aƙalla biyar, su sai suka ce abdan, kowa ya ce abdan, kowa ya ce abdan, shi sai ya ce hurran, ba za a ɗau ruwayarsa ba. Amma wannan ruwayar ta sai ta haifar da wani saɓanin na malamai, an gane, kamar yadda za mu je da ta haifar. Wannan ruwaya ba ta inganta ba, sha za ce malam, in ji malam. Kada ta bayyana, ya bayyana bima zukira, nan malam ya ta kawo bayanai kamar yadda ya zo a cikin Imamu ainihin Sahihul Buhari, Imam Buhari ya ce qaulul aswad munqati'un. Faɗin aswadu, ashe shi aswadin ma bai ga sai da Aisha ba. Kaga ya zama hadisin munqati, ba inda ya zauna da sayyida Aisha. Sannan Aisha, wani hujjar da aka bayar, ammatul Qasimi, ita ce fa amma ta Qasim, kanwar ko yar mahaifinsa ce. Sannan ga Urwatu halarsa ce. Ka gane, saboda haka ruwayarsu ita tafi inganci, in su suka zauna da ita, su sun ganta, an gane, dukkan su ƴaƴanta ne. Na fata an gane, wannan amma ce a wajensa, wannan kuma hala ce a wajensa, wannan ɗan Asma'u ne, wannan kuma ɗan ainihin Muhammadu bin Abi Bakar ne. Kuma dukkan suna daga cikin manya-manyan fuqaha saba'a. Su sun zauna da ita sun daɗe, su gaba ɗaya kowanne da ya roto daga Sayyida Aisha ce cewa ta yi bawa ne. Shi kuma wannan Aswadin ma bai zauna ma da ita ba, bai ganta ba. Dan haka ruwayar can da waɗannan bayan Allah ita za a gabata akan ruwayan ajnabi, akan ruwayan wanda yake yi anna zawjaha kana abdan, bawa ne. Wal hasilu, ruwaya mahfuziya ita ce ruwayar da mafi yawan, an gane, jama'a suka rawaito cewa kana zauji Barira abdan, bawa ne. Sai yasa fa khayyaraha Rasulullah, sai yasa annabi ya bata zabi. Da tana ƙarƙashin da, annabi ba zai bata zabi ba. Wannan hadisi na Sayyida Aisha akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin nan ta maganar al-Hakam da Aswadu, ya fitar kuma ya hukunta. Haka zarawa Hisham, haka Hisham ya rawaito an abihi, daga babansa, ana Aisha, daga Sayyida Aisha, qalat, tace kana zauji Barira, mijin Barira, abdan, bawa ne. Warawa Ikrimatu, shi kuma Ikrimatu sai ya rawaito an Ibn Abbas, shi ma ya rawaito daga Ibn Abbas, qala, ya ce Ibn Abbas kenan, ra'aitu zauja Barira, na ga mijin Barira, wa kana abdan, dan baiwa, tata al-hurri, tana ƙarƙashin da, fa utiqat, sai aka yanta ta, wala khiyara laha, nan ba ta da zaɓi in dai tana ƙarƙashin auren ɗa ne. Wa inna ma yakunu lahal khiyaru, inda ake bata zaɓi a waje ɗaya ne, idza utiqat, idan aka yanta ta, wa kanat ta abdin, tana ƙarƙashin bawa, nan ne ake raha Rasulullah, sai annabi ya bata zaɓi. Kaga ina ɗauka ai ba za a bata zaɓi ba. Warawa Abu Awana, Abu Awana ya rawaito hadal haditha, wannan hadisi, an al-Amash, daga Amash, an Ibrahima, an al-Aswadi, ai kaji daidai daga Aswadi, an Aisha, daga wanda suka biyo bayan su, huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa ahli al-Kufa, su ne mutanen Kufa. Kaji mazhabar Abu Hanifa kenan, ina fata an gane, da mazhabar Sufyan ath-Thawri, shi ma mutumin Kufa ne ai. To kaji kaga yi uku kuwa ya tafi rinjaye, ko kuwa Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ko an gane, Imam Malik da shawarar mafi yawan jamhurin malamai sun tafi akan ɗaya ne. Amma su waɗannan ya suka ɗau wacce ruwayar da bata inganta ba, ya kun ji sababi. Daman akasarin kun ji an ce sabanin malamai, wasu sun tafi akan ruwaya ingantacciya ne, wasu kuma sun ɗau ruwaya da bata inganta ba. Wannan fa yana daga sababin saɓani tsakanin malamai. Dan Allah ana ganewa. To idan ka zo, wanne ya kamata ka ɗauka? Ka ɗau wanda suka inganta, sai ka ƙyale wanda bai inganta ba. Su kuma sai suka ce wai ko da ɗaɗin ne sai a bata zaɓi. Kaga ai shine hikimar, shine fiqh, an gane. Sai suka ce ko da ɗa ne sai a bata zaɓi din. To Allah madaukin sarki ya datar da mu. Dan haka kala Jami'u afallahu anhu, Jami'u afallahu anhu ya ce kada ta bayyana, ya bayyana a maganganun da Imam Tirmidhi ya kawo da maganganun da malamai suka kawo, duk ya kawo su a nan. Sai ya ce min al-adilla, na dalilai, annal arja, abin da ya farin jaye shine kauli na farko, shine wanda suka ce ana bawa baiwa zabi ne idan an yanta ta tana ƙarƙashin bawa, amma banda in tana ƙarƙashin ɗa, kamar da Imam al-Bukhari haka ya babi, ya ce babi khiyarul amati tahta la abadi. Haka abin da Imam Bukhari ya fita kenan fiqh in shi ma ya amince ya yadda wannan hadisin shi ya inganta, wancan bai inganta ba. Ana bawa baiwa zabi idan tana auren bawa, amma in tana auren ɗa ba a bata zabi. Shine kwararo wannan kisa ta Sayyida Aisha, ruwaya su Alqasim, ruwaya ta Urwa, ba ruwayar wancan Aswadu da Alhakam ba. Magana dunkulalliya malam, gangariyar magana. In ji malam ya ce ana ba da zabi ne ga bai wanda aka yanta idan mijinta bawa ne, ban da ɗa, domin shine abin da ya fi rinjaye. Ruwaya Aswadu da ya ce hurran shazaton, shaza ce, don haka ba za ta yi karo da ruwayar jama'a da yawa ba. Mutum ɗaya mahaddaci, an gane, mutum wajen 10 mahaddata, ba za a ce ya fi ƙarfinsu ba. Sannan masala ta gaba, Malamai sun yi saɓani. Shin wannan khiyarin wai lalata aure ne ko saki ne? Yace abin da ya furin jaye lalatawa ne ba saki ba ne. Yace wannan shine abin da shi ma ya furin jaye, domin duk ruwayoyin hadisin ba inda aka ambaci saki. Kurin bata shi aka ce an yi aure. Dan haka da zarar ta zaɓi kanta sai a ce shikenan ta muke yake idda. Kaji an ce to kin saku sake ɗaya ko kin saku sake uku, ba ambatan sake, kawai aure ya lalace. Wannan shine shi ma abin da ya furin jaye. حدثنا هناد قال حدثنا عبدة عن سعيد بن أبي عروبة عن أيوب وقتادة عن عكرمة عن ابن عباس. قالوا ابن عباس daman Aisha ta rawaito, Ibn Abbas ma ya rawaito. Ruwaya duk suna nan a cikin Sahihu Muslim, suna nan a cikin Sahihu Bukhari. Anna zawja Barira, inji wa? Inji Ibn Abbas, ya ce mijin Barira kana abdan, bawa ne a sawo da baki, libanil Mughirati, na banil Mughira ne. Waɗansu ma sun ce a nan wajen shi ma kalmar bata tabbata ba cewa a sawo da baki ne, a'a ba baki ba ne. Mafi yawan ruwayoyin sun ce kyakkyawa ne. Dan kada wani ya ce wai me yasa aka ce ba ta son sa, wai saboda baki ne. Akwai wanda suka faɗa haka, wai saboda mummuna ne. Aka ce a'a, na ga ruwayoyin ɗin nan malam ya kawo. Yace akwai wanda suka ce kuma ita ta furen jaye kyakkyawa ne, kawai ba ta son sa ne. Shikenan, ko kuma saboda bawa ne wataƙila ba ta son ta ci gaba da zama. Dan akwai wanda suka ce a'a, da can an mata tilasta ne, ta aure shi akan kwata-kwata ba ta son sa, amma ba yadda za ta yi. To yanzu ta sami yanci, ta yanta kanta. Ana gane wasu suka ce duk ba wannan, ana samun irin wannan ɗabi'a ce kawai ba ta son sa. Ina fata an gane, shikenan a haƙura. Bawa ne a sawa da baki libanil Mughira yawma utiqat Barira, ranar da aka yanta Barira a lokacin mijinta bawa ne. Inji Ibn Abbas ya ce wallahi na rantse da Allah laka annibihi, yanzu labarin da nake baku ina hararo fi durqil Madina, mijinta a hanyoyin Madina yana binta, wani wahiha da kwararo na Madina yana binta a baya fa, duk inda ya ga ta fito yana ƙofar gidan, tana fitowa ya bita a baya. Wa inna dumu'ahu, hawayensa latasilu, suna kwarara ala lihiyatihi, a gemunsa, ya tarabbaha, yana lallasanta, litahtarahu, dan ta zaɓe shi. Alam ta fa'ala, amma wallahi bata ba. Duk kukan nan da yake, dattijo malam, babban mutum, rinka shirga kuka yana binta kwararo kwararo. Kai ka taba gani? Amma wallahi kana ji ya taraddaha, yana lallasanta, shine kalmar ya taraddaha. Wa idhal ajuzu gadibat fadalliki, ko ji wani mutanen jahiliya kenan, idhal ajuzu gadibat fadalliki, sai ce wala taraddaha, shine ma'anar wala taraddaha wala tamallaqi wa amud li ukhra zati dallin munaqi layyinatan lamsi kalamsi alkhirnaqi. Jahiliya kenan malam. A jahiliya wai ka gane su ba ruwansu da kima, mace kawai ni inda kaga dama malam, kawai yau ka auri wannan, wai ka saki wannan, ka auri wannan, ka saki wannan. Izal ajuzu kenan, wai idan tsohuwar matarka, kaga ba kyau, ba daidai ba ne. Idan tsohuwar matarka ta bata ma rai, fadan liki kawai sake ta. Wala taraddaha, an gane, kakka lallashe ta. Wala tamallaqi, kar ka tafi kana neman ainihin wato bikonta. Wa amudli ukhra, kawai ka tafi ka je ka auri wata za ta dallin munaki, mai yanga kyakkyawa, layyinatul lamsi, mai laushin jiki, kan lamsi khirnaqi, kamar laushin zomo. Al khirnaqu nan zomo kenan. Wannan fa jahiliya ne yake irin wannan batu, ba musulunci ba ne. Yanzu in ta fushi ka lallashe ta malam, uwar gidanka ce. Dan Allah shine abin da musulunci ya koya mana. Da Allah ana ganewa, ka lallashe ta, ka lallashe ta, kai ma ka bi ta kana ta kuka mana, kana ta kuka, kana ta kuka, kai koyi da Mugisu. Amma kuna ji balam ta ba ba ta yadda ba. Suna da yaya, akwai ruwayar wallahi malam, an gane a cikin Sahihu Muslim na gani malam, har da yayin da aka ce ko dan ya anke ka koma, ta ce wallahi ba zan koma. Kaga ai ruwayar Muslim ita ce a wannan ruwayar duk ainihin wato Muhammad al ya tattaro mana ita, ni ma sai a nan na taba gani cewa har da yaya suna da ita. Tunda a wata ruwaya sai da annabi ya ce dan yayanki ki koma, ya ce ya Rasulullahi ba zan koma ba, la hajata li. Ki tuna fa inna me innahu abu waladaki, haka annabi ya ce da ita. An gane ko i baban fa ƴaƴayenki ne. Ta ce ya Rasulullahi la hajata li. Wala dan Allah ku daina tilasta, ku daina tilasta ga wanda ya ce baya so ko ba ta so, ku daina takurawa. Ina jin ka. Eh to ba mamaki ƴaƴan bayi ne. Eh amma dai ƴaƴanta ne, ai ba za a ce ƴaƴan wani ba. A matsayin uban shi ma ƴaƴan bawa ne, ƴaƴan ma bayi ne, tunda duk bayi ne malam. Amma dai ƴaƴanta ne, to ko dan ƴaƴan ki koma mana. Gani?
Mallakar wasu.
Shi mallakar wasu ne, amma dai yayansa ne, shi ma yayansa ne ko? Amma dai kana ji kin komawa ce malam, ta falam ta fal. Wannan hadisin gangariya ne malam, Imam al-Bukhari ma ya fitar da shi. Ya kawo shi, inji malam ya ce gashi nan hadisi Ibn Abbas ɗin nan haza akhrajahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya kawo shi. Akwai ayyuma guda 16 da suka fitar da wannan ruwaya ta Imam al-Bukhari, wannan ruwaya ta Ibn Abbas ake nufi. An gane dai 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 akwai ayyuma guda 16 da suka fitar da ita. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun. Idan ce Imam Bukhari ya fitar da ita ma. Wa Sa'id bin Abi Aruba, Sa'id bin Abi Aruba sunansa Sa'id bin Mihrana. Ane ma alkunya wa yukuna ane ma alkunya da Aban Nardi. Wannan shine ƙarshen wannan babi, sai mu tsaya nan da. Allah ya sa masa alkhairi, Allah ya sa masa albarka. Idan kana buƙatar ƙarin bayani kamar da na gaya maka, ka tafi Sahihu Muslim. An gane ko? Ya tattaro duk ruwayoyin hadisin. Sannan babban malami, an gane wato Muhammadu al-Ithyubi, malam ya kawo fiqh wannan da dama. Idan Allah ya rubuta mana muna da rai da lafiya, anan dai ba za mu yi ba. Amma wataƙila a malatai mun zo mu da suke karatun, wataƙila duk za mu karanta fiqh. Dan yana da kyau duk mu zazzago su da a ƙara. Yanzu ni ma na ɗan kakkawo ma wasu. Allah ya samu dace, ina jin ka. Wa alaikum salam. Sai mutum ya me? Ta ce ba ta son sa? Daga baya in ta ji labari? Wai yaron ya zama wala'i ga shi wannan wanda suka raine shi, a dama za a iya ba shi. Inda yanzu an tashi wa ya san yaron? Wai yaro ne, mutum ne ya je ɗauko yaro a gidan marayu, sai ya zo ya ci gaba da renonsa. To har ya girma, wai za a iya ba shi hukuncin wala'i ga wannan iyayen gidan nasa da suka rene shi? A ya kamata kuwa. Ko ba haka ba, tunda wa ya sani? A duk duniya wa ya sani? Kuma an kun tashi wa zai sani? Ya mutu, aka ce ba shi da kowa, sai waɗansu zo su karɓi dukiyarsa. Ai ku ne haku da kuka ɗauko shi kuka rene shi, a yi ilhaƙi, a yi ƙiyasi da matsayin kamar bawa ne, kuka je kuka ɗauko. Ni a fahimta ta wannan yayi garau. Dole ku ne majibinta lamarinsa, an gane, kuma an tashi wa za a ce mu muka rene shi. Shi ma in ya tashi wa ya sani? Su ne iyayensa. Ya kamata ya kula. Allah ya datar da mu. Allah ya jibinci lamarin mu. Jama'a, akwai wasu ɗan wato ɗan bayanai da suka ɗan bujiro mana, shine wanda ya kamata mu ɗan ainihin nusatar da al'umma. Wannan waƙafi da aka ba mu kulawa da shi, ku kalli inda nan wajen ya bujiro. Kaga mu da aka ba mu kulawa da waƙafin nan ba dole ba za mu shiru ba. To ba nan kaɗai ba ne tashin hankalin. Gaskiya sai an hau sama. Idan an hau sama inda tankunan nan suke, da yake irin ainihin wato kwantsi aka yi irin na tayal, ba tirazo aka yi wancan sama ba. Wannan kwantsin malam ruwa ya ratattaka shi, ya lalace. Saboda haka yanzu in kawo sama kuma yana da kyau ku rinƙa leƙowa, ya bayin Allah, me ake ciki ne, ya wajen nan yake. Da mu da ku musulmai gaba ɗaya mu za mu haɗu mu kula da duk wani guri na Allah. Duk bawan Allah zai buƙaci kulawa da guri na Allah. Yadda muke kulawa da gidajenmu, yanzu kwano ya ɓarke yana zuban ma da ruwa, ba za ka samu nutsuwa ba ko? Sai ka yi yadda za ka gyara. To gurin Allah in ya samu matsala jama'a dole hankalin ya tashi. Na rantse da Allah baccin kirki ba na yi. Kuma da ina da yadda zan da tun na gama wallahi. Ruwa ne in kawo nan sama ajujuwa yake sharara, yake zubowa ta cikin ɗakin, yake kwararowa ta jikin garuka. Malam dole hankalinka ya tashi gidanka ne. Ko? Dole hankalinka ya tashi domin zai ruso ruguzowa ya lalace. Wallahi da gaske nake ga muku bana baccin kirki. To dole mu gaya wa jama'a, mu gaya wa bayin Allah, mu tattaru mu san yadda za mu gyara wannan wurare. Domin idan muka bari ya lalace mu ba mu faɗa ba, kuma ba yadda za mu yi, to fa gaskiyar magana za a ce laifinmu ne, mu wakilan nan na kula da wakafin nan. Ko ba haka ba ne? To saboda haka kuma da za mu iya tun za mu yi. To alal haƙiƙa mun ce da mu za mu zauna mu ɗan yi mitin. To da yau muka ce to sai na ga mafi yawa ɗan kwamitin duk ba gaya musu ba. Sai za ga na ci gaba da karatu. Amma dai alal haƙiƙa ba mamaki duk za mu gaggaya musu yanzu gobe mu zauna. To amma ba lalle ba ne dama in mun tattauna ɗin duk mu gaya wa kowa ma, duk wanda zai iya, daga kusa kake daga nesa kake, ka zo ka ba da taimakon ka mu san yadda za mu yi. Wasu na ba da shawara mu zuba kwalta a guraren, wataƙila sai mu samu. Wasu na ba da shawara dole ne saman nan gaba ɗaya a bare shi a yi tarazo. Idan aka yi tarazo wataƙila shi kenan mun daina wannan matsalar. Domin gaskiya duk in ka je kana taka za ka ji dai ya ɓamɓaro. To dole ruwa yana shiga, ka ga in ya shiga yana kwantawa zai rinƙa zubowa. Wannan dai ita ce babbar damuwar mu yanzu gaskiyar magana. Sannan ga nan ma Muka lura da nan ne ya dan bambaro ma, amma kun ga ya ƙara ci gaba. To kun ga yanzu haka nan din gaba ɗaya sai an bare shi, an sake ma filasta. Ba mamaki shauran kuma kaga ba za mu taɓa ba, sai idan shi ma ya ƙara bambarowa. To duk irin wannan da na ga nan ma sai na ga to ai can sama kuma ruwa baya taɓa nan, tunda akwai can sama ne shine inda ajujuwa suke. Shine a yanzu da Allah inda zaka daure ka hau zaka gani da jikin garin ruwa ne yake bulbulowa. Sannan shi akwai wani aji a nan ruwa yana nan ma ya kwanta. Ka gane duk inda tankunan nan suke ne. Saboda haka gaskiya wannan duk wanda ya ga zai iya ba da gudunmawa, zai iya ga wani da shi ma zai ba da gudunmawa. Jama'a mu tattaru kafin ma mu zauna mai mitin, a yi ainihin wato aikin gaggawa. Gane da kyau, kamar yadda ka san in gidanka ne yanzu za ka san yadda za ka yi aikin gaggawa. To gidan Allah ne nan, guri ne na bautar Allah. To mai gaggawa mu kula da shi don fatan mu ya ɗore tsawon shekaru, an gane, bayan mun tafi ba. Ba ka a zamanin mu ma a ce ya tafi ballantana, an gane, bayan mun tafi a ce ya rugurguje. Allah ka tabbatar da mu akan alkhairi. Allah ka taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Allah ka dafa, Allah ka gyara mana wannan guri da gaggawa. Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Bayan haka akwai sarkin Malam Zakiyu ya rasu. Da Allah duk wanda yake da iko mun tashi za mu je nan yanzu, nan ne kusa, mu je mu gaisuwa. Gashi ma bai zo ba. Ina jin dai wata matsala ce, amma dai sarkin sa ya rasu, yana da haƙƙi mu je mu gaisuwa. Ya Allah madaukin sarki ya gafarta wanda suka rasu. Allah ya gafarta wa iyayenmu. Allah ka yi musu rahama. Allah ka gafarta mana. Allah ka yafe mana. Allah ka jibinci lamarinmu. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka jibinci lamarinmu. Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilayk.